Ƙa'idojin amfani da pants. A wannan bidiyon zan lissafa muku ƙa'idojin amfani da pants. Idan kin zo kina saka pants, ki tabbatar kin kalli wannan bidiyon har ƙarshe. Ki liking, ki mana comment da ƙa'idan da kika fi sani kuma kika fi kiyayewa a ciki, sa'annan ki reposting, ki sharing ma sauran sisters su ma su amfana. So ƙa'ida na farko shine amfani da cotton pants. Yana da kyau ki tabbatar duk lokacin da zaki sayi pant, to lallai cotton panties kika siya, saboda they are breathable. Bi ma'ana iska zai iya shiga ya fita daga cikinsu. On no account should you use nylon panties. Ko da yaushe ki siya cotton panties. Ƙa'ida na biyu shine ki tabbatar kin canja pants ɗinki at least sau biyu a wuni. Ki dinga yawan canja pants. Mafi ƙarancin canja pant ɗin da zaki ki canja sau biyu a wuni. Zaki iya canja fiye da haka ma, amma dai at least ki canja sau biyu a wuni. Ƙa'ida na uku, zaki iya bacci ba tare da pant ba. Ba dole sai kin yi bacci da pant ba. In fact, idan kika cire pant ɗin zai fi taimaka miki. Akwai waɗanda suke yawan samun yeast infection. Yeast infection abin da ke kawo shi fungi. Fungi kuma yana bala'in son danshi. So idan kina cikin wannan category, ki tabbatar cewa duk dare kina cire pant ɗinki, ba kya bacci da pant, saboda ya hakan zai taimaka ya ba gurin dama ya sha iska. Ko da a ce ba kya cikin waɗanda yeast infection yake yawan kamawa, bacci ba pant is very okay. Zaki iya baccin ki ba tare da kin saka pant ba. Ka'ida na huɗu shine duk lokacin da zaki wanke panties ɗinki, ki tabbatar cewa kin wanke su da kyau, sa'annan ki avoiding amfani da very strong detergents ga panties ɗinki. Duk wani abu da yake da ƙarfi, misali irin su Izal, ki guji saka su a panties ɗinki, saboda akwai yiwuwar sauran su ya rage a pant ɗin bayan kin wanke pant ɗin, sai ki zo ki sa and za su iya irritating jikinki in suka taɓa ki. And ya kamata ku san cewa duk lokacin da kike wanke panties ɗinki, la'alla kin saka strong detergent ne ko baki saka ba, ki tabbatar kin ɗauraye panties ɗin da kyau da ruwa masu yawa masu kyau kafin ki shanya pant ɗin. So ƙa'ida na huɗu muke ko na biyar? Ni na ma manta, amma dai ƙa'ida na gaba shine idan kika wanke panties ɗin, ki tabbatar kin shanya su a rana. Bi ma'ana ki sun drying panties ɗinki. Ƙa'ida na gaba, ki ɗauki ɗabi'ar goge panties ɗinki. Ki saka pressing iron ki goge pants ɗinki, especially tsakiyar panties ɗin.
Ƙa'ida na gaba, a yi avoiding zama da pants mai danshi wanda bai bushe ba kenan ko kuma ya jiƙe da ruwa.
Ƙa'ida na gaba, kina replacing panties ɗinki at least sau ɗaya a shekara. Ki cire waɗannan da kike amfani da su gaba ɗaya, ki replacing da sababbi. At least ya kamata ki ɗan dinga canza sababbi ko da a ce ke kaɗai kike ganin abinki. Sai the last but not the least, ƙa'ida na ƙarshe shine ku yi avoiding saka tight panties. Duk pants ɗin da kika ga ya takura miki, ya matse ki, so ki avoiding saka shi. Ku sa pants ɗin da za ku ji ku comfortable ba tare da kun takura ba. Allah ya sa mu dace.